An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da sakin sanarwar sassaƙe rabin albashin ya masu kilan tarayyar Najeriya, 'yan Najeriya sun fara bara wajen bararrakar Masar, suka ce ai ba albashi ne matsalar ƙasar ba. Yayin da aka ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar na gaya wa 'yan Masar cewa akwai sauran aiki a ƙas.
A kashen kashe dai, bayan kai kawo da gani da shugaba Tinubu ya yi da jagororin ƙungiyar kwadago da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu Alhamis ɗin nan, shugaban kasan ya aminta da mafi ƙarancin albashi ₦70,000 70,000 wa ma'aikata. Har ma dai an ji su 'yan majalisar wakilai ta tare Najeriya suna yashe kaso 50 na albashinsu da suka ce a ci gaba da taimakawa talakawan da za a rage musu raɗaɗi na hali da yanayi da suke ciki.
A ƙarshe dai ƙungiyar kwadagon tarayyar Najeriya ta fallasa dalilin da yasa kawai ta haƙura da ₦70,000 a matsayin albashi mafi karanci. Sannan ta gaya wa duniya abin da ya sa shugaban ƙasa ya amince a biya albashin ma'aikatan jami'an da suka zuba zanga-zanga a wannan rana. Kodake dai an ji ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya na cewa zai biya albashi mafi karanci na ₦500,000 nan ba daɗewa ba.
Ganin gudumar da majalisar dattijan Najeriya ta buga wa Sanata Ali Ndume ya sanya Wazirin Adamawa na PDP ya yi zambar ma yana tabbatar cewa yanzu dai majalisa ta zamo wani reshe na gwamnatin shugaba Tinubu. Amma tuni kotun ɗaukara tare Najeriya ta tabbatarwa da Douye Diri cewa shine halastaccen zaɓen gwamna a jihar Bayelsa.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Cen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3794, a daidai lokacin da ake ta kadagi akan maganar irin cin hanci rashawan da ake ganin ana samu a Najeriya, wasu na ke ƙasa ƙasa cewa babu cin hanci. Ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin Tinubu kuma ministan lafiya tare Najeriya, Farfesa Muhammad Pate, ya fasa kwangaya wa duniya cewa a gaskiya akwai camamar cikuikuyo kuɗin Najeriya da cin hanci a wannan ƙasa. Yana mai cewa a matsayin shi na ministan lafiya tare Najeriya ya sha mamakin wani abinci da aka kawo don masu cutar tamowa, da ya ce kiri da muzu aka sace abincin kawai aka neme shi sama ko kas. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da masajjan tare Najeriya ke cewa tun da yanzu an ce a hankaɗa wa ƙananan hukumomi kuɗi kai tsaye. To idan ana so komai ya tabbata kamar yadda aka tsara, to dole ne a sake sabon tsarin zaɓen ƙananan hukumomin, kada gwamnoni su saka waɗanda suka ga dama, daga baya kuma su rinka zuƙe kuɗin ta ƙarƙashin ƙasa. Da masarjan tare Najeriya ta kawo wani sabon kuɗin da ya shanye karatu na ɗaya a wannan rana ta Alhamis na kafa wata hukumar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, amma ta ƙasa, wadda gwamnatin tarayyar Najeriya ce ta tsara mata komai, kuma shugaban ƙasa ne zai naɗa shugabannin ta, sannan a can ne gwamnatin tarayyar Najeriya za a biya ta albashi wajen gudanar da waɗannan zaɓuka na ƙananan hukumomi a wannan ƙasa. Ita kuwa masaukilan tarayyar Najeriya gaya wa duniya take cewa za ta nutsa nutson bincike don ban kaɗo yadda aka yi kiri da muzu kamfanonin mai na ƙetare suka ƙetaro Najeriya suna ta ƙoƙarin ganin sun haramta sai da gangunan ɗanyen mai zuwa kamfanin matatan man fetur na Dangoten. Da ya masaukilan tarayyar Najeriya suka amince a wani rana cewa ba za ta yi Dangote ɗan Najeriya ya kafa kamfani matata a Najeriya don taimaka Najeriya kuma a rinka zabga mai zagon ƙasa game da siyan mai da ɗanyen man da a Najeriya ake haƙa ba. Da masa suka ce za su yi bincike don gano gaskiya. Dama dai an jiya masaukilan tare Najeriya mana cewa sun zabge kashi 50 cikin albashinsu, wato cikin ₦600,000 da ake biyan 'yan masaukilan tare Najeriya a matsayin albashi, suka ce za su rinka ba da ₦300,000 na watanni 6 don tabbatar da an tunkuɗe talaucin da ya tagayyar 'yan wannan ƙasa.
Na Najeriya da ya hango 'yan majalisar wakalawan Najeriyawa sun gamgame suna faɗin kaso 50 na albashinsu fa sun yafe, a tattara kawai a taimaka wa talakan Najeriya da ke fama da ata. Ta yayi to talaka fa ba za su ce sun gode ba, domin dai taimaka wa ta nuna hannu nai, sai idan su ji sun dafa, watakil daga nan za a iya cewa wani abu. Amma yanzu kam kar ya zo kalamai ne na shanin tashi. To amma ɗan Najeriya ya Ya kamata ku ce kaso 50 na albashi da alawi ɗinku, domin ba wurin albashin ne kuke jan kaya ban jiɗa Najeriya, damman kaya na jan wurin alawi. Nan ne ake kimshe shi da daman gaske, to ku haɗa, inda dai talakan Najeriya Najeriyawa ake. Amma ma ɗan Najeriya ya ce ƙananan hukumomi 774 nawa za ku haɗa har talakan Najeriya ya ji cewa kun tallafa mar? Ɗan Najeriya ya ce wankiya ce baho da bamban bagalo. Amma dai koma menene raɓadar na siyasa ko riga kun yi ta.
To sai kuma na karamar kuma da gabin shiya ta biyun jihar Kaduna, jigajigan jam'iyyar APC na suka fara tururuwar tabbatar da duniya cewa suna da 'yan takara zakakuran da ya kamata a yi musu ruwan ƙuri'u tun a zaɓen fidda gwani zuwa zaɓen gama gari. Alhaji Kabir Isa Lere tsohon sakataren labaru ne na jam'iyyar APC a karamar hukumar Igabin, da ya bayyana yana gaya wa duniya cewa tsohon masukilan tarayyar Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadi bai kamata a yi wa ruwan ƙuri'a, domin yayi an gani kuma ya kamata a tabbatar mai da ana tare.
Wato da maza na yin guda da na rangada guda, to amma sai dai in ce masha Allahu la quwwata illa billah. Wato dalilin da ya sa ne mika godiya na ga Allah madaukakin sarki, kasancewar yadda al'umman karamar hukumar Igabi muka cikan dango, muka yi niyyar mu tafi yajin kin cin abinci idan da mun kira Honorable Abubakar Mamadi ya yi takarar kujerar karamar hukumar Igabi yaƙi, mun yi niyyar mu rabta shi a kotu. To amma alhamdulillah tunda ya ansa mana.
Wani irin yajin cin abinci za a yi bayan siyasar nan, kujerun nan neman su ma ake yi?
Ai wato da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Kasancewar Abubakar Mamadi shine ya dago da martaban karamar hukumar Igabi lokacin da ya tafi majalisar tarayya, shine ya dawo ya nuna ma al'umman karamar hukumar Igabi wato martaban constituency project, domin ya yi an gani ya kawo shi karamar hukumar Igabi. Wannan ya nuna mana cewa idan ya zama karamar hukumar Igabi, lalle za a dawo da sabuwar karamar hukumar Igabi sabuwa tar.
Amma ba kwa ganin ko da kun cicciɗo shi, in an zo magana zaɓen fidda gwani za ku iya shan mamaki?
Ai da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Ai wannan ba mu da shakka, ba mu da shilafa, domin wurin Allah ne muke nema, kuma shine yake ce yake azarta bawansa a lokacin da ya so. Alhamdulillah, ba mu da shakka akan Mamadi ai shi ya wuce da me za mu tallata shi.
Da me za ku tallata Mamadi wai?
Kar ka manta tun da ya tafi majalisa har ya zuwa yanzu da kuɗin aljihun shi yake ɗawainiya ma mutane a ƙaramar hukumar Igabi, wadda mutumin da ke daga baki ke cewa ya Allah kar ka bani abin da ba zan taimaki al'umma ba.
Kuna ganin wani haske ma a wannan zaɓe, musamman ganin wasu na ganin ai jam'iyyar ta kuma kamar mutane sun fara dawo daga rikiyarta?
To ai gwamnatin ne zaka dawo ka duba. Gwamnati ce ta Malam Uba Sani, gwamnatin taimakon al'umma, gwamnatin jin kan al'umma, domin dukkan talakan da yake jihar Kaduna ya gani a ƙasa. Dubi irin hanyoyin da aka fara yi a kowane lunguna da sakuna na ƙaramar hukumar Igabi da sauran ƙananan hukumomi. Wannan tallan ai wani abu ne wanda yake bi iznillahi ta'ala mai maɗi ke talla.
Ina masu cewa kaman baya tare da Uba Sani?
A wannan kuma ai faɗa ne. Ai idan ka ga Mamadi ka ga Uba Sani, idan ka ga Uba Sani ka ga Mamadi, domin tamfar tip da taya ne a halin da ake ciki a yanzu.
Kuna gano wani haske a tafiyan nan, musamman ganin cewa ana ganin kamar ku kanku a gaban akwai rabe-raben kawuna cikin jam'iyyar?
Ai rarraba kawunan wani abu ne. Duk wanda suka ce amanar Mamadi, idan ka kalle su kawai ya zuwa yanzu sun zama inna lillahi wa inna ilaihi, sun zama abin tausayi. Abin da ya dame mu, muka yi tunanin mu kawo shi domin ya gyara mana karamar hukumar Igabin. Wa'inda 'ya'yan abin kwari da aka ba su karamar hukumar Igabin, idan ka zagaye wata 12 nan, babu inda za ka ga lambatu ko kwalbatu ko hafgada ko kuma wani abin a zo a gani wanda karamar hukumar Igabin nan ta cimma. Da wannan ne muke fata in Allah ya soyar da Honorable Abubakar Mamadi zai dawo da sabuwar karamar hukumar Igabi, zai dawo da martabanta sakatariyar, a yi walwala, a yi harka al'umma, a kawo musu kayan dukiyansu, a kawo musu kayan more rayuwa in Allah ya so yarda.
Tsohon sakataren yaɗa labarin jam'iyyar APC a karamar hukumar Igabi kuma jigon jam'iyyar APC, Alhaji Kabir Isa Lera kenan. Lokacin da ya leko yana mai cewa lokaci yayi na rama biki ga tsohon masukilan tarayyar Najeriya Honorable Muhammad Bakar Mamadin, da ya ce ya kamata al'umma su bashi mamaki da ruwan ƙuri'u saboda irin abubuwan ana samar kande a baya. Shi ma dai tsohon kansilan Kerawa Alhaji Ɗayabu Kerawa ya keto yana mai gaya wa duniya cewa yana da nashi ɗan takarar cikin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Igabin, da ya ce mataimakin shugaban ƙaramar hukuma Alhaji Aminu Joga ya kamata a jirga wa ƙuri'u a ranar zaɓen fidda gwani zuwa zaɓen gama gari. Har ma Alhaji Ɗaya Kerawa na cewa su suna da abubuwan da suka hanga.
Shugabanmu, ubanmu, jagoranmu, mai girma gwamnan jihar Kaduna ma Dr. Malam Uba Sani yana kira ga a zaɓe lafiya, kuma yana kira ga ƙananan hukumomi su zaɓo shugabanni wadda za su taimaki al'umma, ba wanda za a zo a ba su kuɗi su sace su tafi da shi wani wurare ba. In ka ɗauko ƙaramar hukuma ta Igabi, akwai 'yan takara da ba wani wanda muka ce yana da kyau ko bai da kyau.
APC ɗaya take, amma ina so mutane su gane, mutanen karamar hukumar Igabi, ban zo in yi fiyar da in ci mutuncin wani ko dan bata wani ba ko in ci wani bai cancanta ba. Amma mazaɓan Igabi ta Yamma muna da mukamai da gwamnati ta bamu guda 11. Mazaɓan Igabi ta Gabas ba su da mukami ko guda ɗaya. To ya kamata mu makan mu adalci, ban ce wani na da kyau wani bai da kyau ba. Mukamin nan muna roƙo ga al'umma masu jefa ƙuri'a a zaɓe ɗan Igabi ta Gabas.
Ko dai kuna ɗan takara kawai, Alhaji
A maganar ɗan takara, ina ɗan takara. Ina ɗan takara na shine mataimakin Jabir, shine Joga.
Amma sun ɗana ai.
Mataimaki yayi, mataimakin nan kuma sau ɗaya. Kuma yaro ne matashi. Ba ma tunanin ya san daɗin kuɗin da zai je kwashe kuɗi ya bar ƙaramar hukumar fa.
Amma ba kwa tsoron kila a ce tunda ya yi ba wani abu za a nuna a ce ga abin da suka yi ba, banta a ce ya maimaita?
To ai yanayin da aka yi kansil ɗin da ba kuɗi ne. Yanzu kuma muna kyauta zanta cewa za a samu alkhairin da za a taimaki al'umma. Muna da kyakkyawan zaton za a samu alkhairin da za a taimaki al'umman jihar Igabi Local Government da mazaɓun nan 12. Ba mu zo don mu ɓata wani ba, amma muna gaya mutane halin da karamar hukumar take ciki da situation ɗin da karamar hukumar take ciki. Igabi ta Yamma muna da mukamai guda 11 wanda gwamnati ta bamu. Su ko da SA guda ɗaya ba gwamnati shawara guda ɗaya babu a can. Ni ɗin da kake magana ina cikin wanda aka ba mukami a Igabi ta Yamma. Ni Igabi ta Yamma kuma na fito, amma adalcin shine a kai ta Igabi ta Gabas. Igabi ta Gabas ɗin kuma muna roƙo a bar mu matashi wanda zai taimaki matasa, ya san ciwon matasa 'yan uwan shi.
Ba kwa tsoron matasan nan, ana tsoron in an jarraba su akan sha wuya?
To mu dai har yanzu ban ga inda aka jarraba matashi aka sha wuya ba. In ka kalle majalisar ƙasa, ba wanda suka fi taimaka mutane irin ƙananan matasa. Ba a je a zaɓi mutumin da bacci zai riƙa yi ba, ba a aiki ba. Matashi ya san cewa yana da ambition gaba, dole miƙe ƙaramin hukuma abin da ya dace, kuma ya fito daga karkara ne. Ni mutumin karkara ne. Ya kamata a zaɓi mutumin karkara, ya san ciwon karkara, ya san ciwon bariki, a zo a ɗinke ƙaramar hukumar Igabi, a taimaki al'umma don a taimaka musu.
So kuke kuce kada a yi zaɓen fidda gwani kawai tunda kuna da
Wallahi muna so a yi, amma dai ina tunasar da al'ummar ƙaramar hukumar Igabi ne su gane inda aka dosa, su gane mai ƙaramar hukumar take ciki, a zaɓa matashi, a zaɓa mutumin da zai ceto ƙaramar hukumar Igabi a cikin halin take ciki.
Amma yana da kayan tallatawa shi Aminu nan, me za ku gaya mutane?
Ai cancantan kenan kawai a ɗauko tunda bai taɓa yi ba a gwada shi. Ba mu ce ya fi wani cancanta ko ya fi wani, a'a, a zo a gwada shi a gane cewa ya maki yan ƙauyen nan an yi za su taimaki mutanen karkara. Ƙarshe sagona, ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ya taso ma jihar nan da aiki. Ina godiya ga mai girma gwamnan yadda ya samu local government ido. Ina godiya ga mai girma gwamna yadda yake ya damu da koken talakawan jihar Kaduna.
Tsohon kansilan Kerawa kuma jigon jam'iyyar APC, Alhaji Ɗaya Kerawa kenan. Lokacin da yake tuwa guje na mai gaya wa duniya cewa ai Igabi ta Gabas an bata a baya, ba ta da kowa a mukaman da aka bayar a jihar Kaduna. Yana mai cewa lokaci ya yi kawai a baiwa Igabi ta Gabas ɗin takarar shugabancin karamar hukuma domin tabbatar musu da ana tare.
To sai dai daga can fadar shugaba Tinubu, alkalima ne ke nunar da cewa bayan gani da ya yi da jagororin ƙungiyar kwadago da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu, a ƙarshen kashe dai shugaban kasan ya gurgusa daga naira 62,000 a matsayin fikar albashin da ya ce gwamnati ba za ta ƙara ko awo ba. An dai hango shugaba Tinubu yana tabbatar da cewa yanzu dai sun yi ƙari, mafi ƙarancin albashin ya dawo naira 70,000. A daka 'yan ƙungiyar kwadago su yi haƙuri su karɓa da haƙuri. Ma'aikatar sirka da beji a matsayin fikar albashi nan ma gwamnatin tarayya ta yi haƙilo ne da cirbe-cirbe kafin ta tabbatar da wannan adadi. Jagorar ƙungiyar kwadago Joe Ajaero da jagorar ƙungiyar ma'aikatan masana'antu Festus Osifo su suka tattara fadar shugaban ƙasan domin ɗaukan wannan matsaya. Duk wanda cewa ƙungiyar kwadagon ta riga ta tubure cewa ba za ta karɓa abin da ya zamo ƙasar naira 250,000 ba. Ya zuwa yanzu dai idan ƙungiyar kwadagon da ƙungiyar ma'aikatan masana'antun suka aminta da wannan kokon bara, ma'aikaci a gwamnatin tarayya zai karɓi naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Sai da jihohi za su ci gaba da tara-tara da taraliyan ganin cewa su ma sun fitar da mafi ƙarancin albashin da zai zamo karɓaɓɓe wa ma'aikata. A game da maganar nasarar Douye Diri na jam'iyyar PDP a jihar Bayelsa da Timipre Sylva ya tattage shi zuwa kotun ɗaukar tarayyar Najeriya bayan hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta tabbatar da shi. Alhamis ɗin ne dai zaman kotun ɗaukar tarayyar Najeriya da Timipre Sylva ya tattagi Douye Dirin ta tabbatar da nasarar Douye Dirin. Da cewa ta dai babu tushe balantana Makaman kamawa ɗaukar ƙara da Timipre Sylva ya yi. Mai shari'a Adekunle Adeleye da ya jagoranci alƙalai guda uku ya ce sun yi fatali da watsi da wannan ɗaukar ƙara domin dai babu tushe balantana makamar da za a iya kamawa.
To sai da ya gaba da maganar daga karan da jigon jam'iyyar APC Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ke yi akan maganar gwamnatin jihar Kaduna kuwa, Dan Bilki Kwamanda ne ya dawo yana mai gaya wa duniya cewa wajibi dai a ci gaba da jirge jawabin jawo hankalin gwamnatin jihar Kaduna akan kurakuran da ya ce ta riga ta tafka. Yana mai cewa ko ba komai da ya sama wa sojojin bakan jihar Kaduna aiki, domin ya ji an ba su mukami amma dai ba za su iya da shi ba.
Wallahi ni abin da yake bani mamaki ga gwamnatin Uba Sani, watan me isa dan adam idan yana mulki ba zai faɗa talaka gaskiya ba, sai ringa musu karere? Wannan ina ɗaya daga cikin tsanar da ne wa gwamnatin Uba Sani. Bayan haka, duk ɗan adam a duniya, daga Musulunci har ya zuwa Kirista, babu addinin da iya da watan ka ci amana wa inda Uba Sani zama. Babu shakka kai da kanka ka faɗa, ka ce Malam Nasiru El Rufa'i mutum ne, kuma mutum ne mai taimakon mutane, mutum ne da bai da keta, mutum ne da bai da mugunta. To amma abin mamaki, saboda ka hau kujeran mulki kana ganin babu ikai, ka zo tun da safe ka fara butulci. Kai ma ka san Uba Sani Allah ba zai baka ba. Kuma alhamdulillah, ni kwamanda, watan abin da ya sa ga yanzu nake dan raga muku kaɗan, ina cikin monkey politics ne, watan ina jawo ku ne domin in gane yaya kuke da sauransu. Ina zungura ku, ina tsokanar ku, yadda ka san biri in ya hau sama, kana sa idanka kana kallon sa sai iyo maka fitsari, sannan sai iyo maka gwalo. To haka nake so in ja hankalinku. Daga nan kuma kada ku mance, Arewa Media Group ta saba yin tega politics, kuma tega politics watan politics ne mai haɗarin gaske ga wannan bai da gaskiya. Kuma duk wannan i faɗa da damusa i duba jikinsa. Na tabbata Uba Sani, da kai da magoya bayanka da yan koranka a siyasa, zan gama da ku a siyasa a cikin tega politics. Ba za ni layin politics ba tukunna, domin ba ku da ƙarfin da zan muku layin politics. Amma abin mamaki, ni godiyar da na yi da na ba matasa aikin yi a Kaduna, domin da ba uwar da kuka tsinana musu a gwamnatin ku, kun zubar da su, kun mai da su yan jagaliya, kun mai da su ba su da amfani. Amma ina fara dukan kanku, kuka je kuka tattaro su wajen mutum 60 da wani abu, kuka ce kun ba su mukami. To alhamdulillah, ku ku gode a kwamanda, domin na buɗe muku hanyar cin abinci. Ba dan da ni ba, wallahi tallahi sai dai ƙarshe ku zo kuna da kun sani. Saboda menene? Ni na san tenuwa ɗaya zai yi bi izinillah. Mutanen Kaduna ba sakararru ba ne, wayayyu ne, ba za su sake zaɓa Uba Sani ba, domin dama farko ba Uba Sani suka zaɓa ba. Na farko ka zama ɗan jinjirin Turawa, an ɗauke ka, an ɗauki kayan abincinka, an ɗauki kulumboto ɗinka don Malam Nasiru El Rufa'i wannan. Daga ƙarshe ka zo ka zama butulu, ka zama mutum mara amana. To yanda ka zama butulu, kai wa Malam Nasiru butulci, wallahi duk mutanen Kaduna sai kai musu butulci. Kuma yanzu ga 'yan jama'iyya na suna tara gaita a titi, suna zancen banza. Za ka ga cewa takalmin su ma ya suɗe, suna tafiya ko transport ba su da shi wanda za su hau, babu. Ya kamalan ɗin ma wake da shinkafa babu kuɗin da za su ci. 'Yan jama'iyya ne ka zubar da su saboda baka san mutuncin su ba, baka san ya suke rayuwa ba, domin duk abin da malam yi maka sai dai ka gani. Don haka nake ganin kai ba ɗan siyasa ba ne, ba zan iya ɓata lokaci na akan hanne maka layin politics ba.
Jigon jam'iyyar APC Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan. Lokacin da ya dawo yana ruwan raddin rungumar gwamnatin jihar wanda ya ce abin da ya sa yake ganin ya kyamaci gwamnatin shine butulcin da ya ce yana ganin an yi saboda yadda aka tafi tare da gwamnatin baya, amma yanzu komai ya tsayin da ya ce dole ne ya ci gaba da caccakar gwamnatin don gaya wa duniya gaskiya. Tuni ma da ya ganin yadda ake ta yawo da faifan bidiyon dukan Dan Bilki Kwamandan ya jawo hankalin jigon jam'iyyar PDP Alhaji Abdullahi Bizar Barazana, da ya ce akwai abun kunya a ce kawai dan an soki gwamnati kawai sai dukan, da ya ce wannan ba za ta sabu ba.
Zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnan jihar Kaduna, ka ja mana abun gori a ƙasar nan. Yan wallahi yanzu bidiyo ya fita Saudiya, Ingila, Amerika, muna da abokan da muke zumunci. Kai sai da muka waya da Jafar Jafar akan wannan magana. Uba Sani, wani irin kuskure ne wannan za ka yi? An Bilki Kumanda da bai san abin da yake yi ba, an tare shi Abuja, an sa mashi ankwa, wai yana zagin ka. Dan Bilki Kumanda bai zagi Uba Sani ba. In Dan Bilki Kumanda ya zagi Uba Sani, a kai shi kotu. Ni ban goyon bayan.
Ba zagi a kalamansa.
Babu zagi, shi yana kare gwamnatin baya ne ta ma Nasiru El Rufa'i saboda ya rasa. Dan Bilki Komanda dan kasuwa ne, da baka sa an buge shi ba, ka ba shi naira miliyan 1, wallahi zai zo ya ce duk duniya babu irin ka.
Kaga an bugi Dan Bilki.
Dan Bilki Komanda bidiyo yana yawo ana dukan shi, me yasa ka zagi Uba Sani? Kai dan Kaduna ne.
Uba Sani aka gani yana dukan sa.
Dan Allah ka bari zan amfani da wannan dama, shugaban DSS, shugaban 'yan sanda, a nemo wannan jami'an tsaro da muke zargi sun wulakanta wannan mutumin, an ci mishi mutunci. Kuma ni ina goyon bayan Dan Birci Kumanda, ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam, a bi mishi hakkin shi, an ci mishi mutunci. In Dan Birci Kumanda ya ma Uba Sani laifi, a kai shi kotu a kama shi. El Rufai ya kai ni prison two times, na dawo ban daina ba, ƙara mun batiri. Ashe duk abin da APC taima PDP, ashe PDP yan aljan ne. Kuma ka duba El Rufai, ashe ma namiji ne. Ni na ɗauka Uba Sani namiji ne. Mun ma El Rufa'i jagwalgwalo a jihar Kaduna, haji ba mu daina ba, amma El Rufa'i bai sa an bugi wani ba. Uba Sani, inda sanin ka aka yi wannan abun, wallahi ka kira ma kanka ruwa. In ba da sanin ka ba ne, ka fito kafafen watsa labarai ka nuna ma duniya ba da sanin ka aka wannan, saboda mu yanzu tana jami'an tsaro suna duka da yan sara tuka, mu za mu daura dan maran yaƙi da Uba Sani a jihar Kaduna akan gaskiya.
Yanzu ku yan Kaduna kenan za a ce ku duka kuke ko?
Ai ya shine cewa Uba Sani ya bata ma jihar Kaduna suna, jami'an tsaro sun bata mana suna. Jihar Kaduna ba ma dukan kowa akan maganar siyasa.
Ce masu dukan suna cewa gwamna ba wasa ba ne, sun yi wahala.
Da wani irin wahala suka yi? El Rufai me ba mu gaya mai ba? Menene APC ba ta gaya madalatin da zo ba? Har ce madalata aka yana shafa hoda dan daudu, amma ya kama wuni. Uba Sani, zaka iya wannan da abin kuwa? Muna daga mu kafa, amma wallahi tunda abin naku duka ne, in mutum yayi program sai a ce za a zane shi. To mu wallahi shi da muke da mu tafi lahira.
Ku me yasa kuke faɗar abubuwan laifin gwamna?
In Uba Sani abin kirki zan faɗa, in ya mara kyau zan faɗa. Abin da aka yi ma Dan Birki Komanda bai yi ba.
Alhaji Abdullahi Bizar barazana kenan lokacin da yake baje bayanin bayyana wa duniya cewa an yi abun kunya. Idan dai har ta tabbata gwamnatin jihar Kaduna ce ta sa aka daki Dan Barki kwamandan da ya ce kamata ya ɗauki matakin demokradiyya ba saka hannu don duka ba. Sai dai kuma tuni gwamnatin jihar Kaduna ta nesanta kanta da dukan Ɗan Barkin, har ma tana cewa ya kamata a buga bincike. Yayin da aka ji matasa na tunkuɗe yunƙurin zuba zanga-zanga a Najeriya, ciki ko har da ƙungiyar nan ta Muryar Talakawa. Kamar yadda babban magatakardan ƙungiyar Muryar Talakawa a Najeriya, Kwamarar Bishir Umar Sabuwar Unguwa Katsina, ya taso yana mai cewa akwai haɗari akan dukkanin wata zanga-zanga da aka yi a tarihi baki ɗaya.
A madadin ƙungiyar Muryar Talaka, muna tabbatar ma da 'yan Najeriya cewa mu ba za mu shiga a zanga-zanga da bore da aka ce za a Najeriya ba. Saboda dalilai kamar haka. Na farko, Bahaushe na cewa na rintsa ido na ban ga kyan makanta ba. Ma'ana, a Najeriya muna da tarihi da yake nuna cewa zanga-zanga ba ta haifar mamu da ɗa mai ido, domin ta kwana-kwanan ita ce wadda aka yi ta 'yan SARS a shekara ta 2020. An kashe mutane da yawa, musamman a jihar Lagos. Mun ga abin da ya faru, an je an ƙona motocin BRT manya na miliyoyin naira, an je an shiga kotu an yi wulakanci, an kona gidan talabijin na TVC, an je gidan Oba of Lagos aka yi barna, aka yi kone-kone da sace-sace. Jihar Edo mun ga abin da ya faru, an je har gidan yari aka buɗe, yan ta'adda da barayi da yan fashi da makami suka ruga, da abin da aka yi a Oyo. Kuma abin da ya biyo bayan zanga-zanga na buɗe ma'adanan abinci na gwamnati da na ma al'umma, aka yi ta sace-sace. To kaga wannan ba neman yanci ba ne ba. Baya ga wannan dalili, dalili na biyu ma, in muka kalli makwabtanmu, ƙasashe kamar Sudan, wadda akwai kamanceceniya tsakanin Najeriya da Sudan na tarihi, na alaka, suka zo suka fara daga zanga-zangar adawa da ƙarin kuɗin biredi da kuɗin mai. Gashi abin da zanga-zangar ta haifar: juyin mulki guda biyu da yaƙin basasa da ya sanadiyar laƙuma rayuka sama da 150,000 da mutane sun yi miliyan da suka bar gidajensu. So yanzu mutanen Sudan da sun san wannan zanga-zanga za ta kai ga wannan, da ba su yi ta ba, na tabbata. Baya ga Sudan, ga ƙasa kamar Libya wadda ta zama abin koyi a ƙasashen Afirka, ga ƙasashe kamar irin Tunisia, irin Masar da aka yi zanga-zanga aka kori Hosni Mubarak, da ƙarshe kuma bata canza zane ba, ga abin da ya faru a Syria. Saboda haka duka waɗannan hujjoji ne masu ƙarfi da suke nuna cewa zanga-zanga ba ita bace mahita. Saboda haka mu talakawan Najeriya ba za mu hito kan titi mu bore ba. Akwai hanyoyi da yawa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba talakan Najeriya da zai iya kwata yancin shi. Misali, lokacin zaɓe, mun ga abin da ya faru a shekara ta 2011, mun ga abin da ya faru a shekara ta 2015 inda adawa ta kada gwamnati mai ci. Mun gani 2019, ko mun ga yanda aka yi zaɓen 2023 inda jam'iyyu na adawa ma suka ci wurare da yawa, ciki har da kamar jiha kamar Kano, Zamfara, irin su Abuja da sauransu. Saboda haka ƙuri'a ita ce hanya mafi inganci, mafi sahihanci da za ka iya kawo canji. Saboda haka mu talakawan Najeriya ba za mu shiga zanga-zanga ba, domin zanga-zanga ba ta haifar da ɗa mai ido, kuma ba ita kaɗai ba ce hanya ta neman 'yanci kamar yadda na faɗa.
Babban magatakardan Muryar Talaka a Najeriya, Kwamarar Bishir Dauda Sabuwar Unguwa Katsina kenan, lokacin da yake nuna wa duniya irin tasgaran da ke cikin maganar zanga-zanga da ya ce bai kamata a yi ta a Najeriya ba. Sai dai kuma shi jigon jam'iyyar APC nan, Malam Hamza Aminu Dan Zaria Zaburwa, yana mai gaya wa duniya cewa lokaci ya yi kawai al'ummar karamar hukumar Zaria su ruwan ƙuri'u wajen ganin sun zaɓo sabon shugaban karamar hukumar Zaria, Wato Marafan Yamman Zazzau, Alhaji Ubaidillah Sabon, da ya ce ya san sabata juyata kuma ya san sirrin karamar hukumar, zai taimaka wa mutane.
Abin da yake tafe da ni shine na zo na yi kira ga dukkan wani mai ruwa da tsaki da yake karamar hukumar Zaria. Ga ɗan ƙwarai irin albarka ya fito, muna roƙon masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Zaria da su mara masa baya domin ya ceto karamar hukumar Zaria daga halin da take ciki a yau. Ba wani ba ne illa Marafan Yamman Zazzau. Wannan bawan Allah kowa ya sani cikakken ɗan jam'iyyar APC ne, masoyin gwamna Malam Uba Sani ne, yana ɗaya daga cikin mutumin da lokacin da yana jam'iyyar PDP, bayan jam'iyyar ta tsaye da ɗan takara wanda yake ganin wannan ɗan takara ba zai taimaki al'ummar jihar Kaduna ba, ya bugi tebur ya ce shi wanda yake ganin ya dace a bi a jihar Kaduna shine Injiniya Malam Uba Sani. Kuma bai yi wata wata ba, ya fice daga jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar APC. Duniya ta san haka. In ka je Sadiq Mamman Lagos Support Group and Uba Sani Campaign Office, kai tambaya wane ne Marafan Yamman Zazzau, za a gaya maka ai Ubaidillah mutum ne wanda yake hannunsa abu ɗaya. Ina ka fito taimakon matasa, ina za ka gina matasa, ina ka fito taimakon mata da matasa, ina za ka bai ma mata sana'a. To wannan dalilin ne ya sanya ni dan Zaria, a matsayina na haifaffen karamar hukumar Zaria, da na ji labari Ubaidillah yana so zai tsaya takarar shugabancin karamar hukuma amma bai furta ba, na ce to ni bari rugo gidan rediyo domin in kira a gare shi da ya gaggauta fitowa takara na wannan kujera na ciyaman. In bai furta ba, ni yau na zo na furta masa. Kuma ina roƙon mai girma gwamna Injiniya Malam Uba Sani, kamar yadda ya ce in mun ga daidai mu faɗa mishi, in mun ga akasin haka kuma mu ce mishi can wurin akwai akasi, amma a gyara wuri kaza, a gyara wuri kaza. To mai girma gwamna, ga mutumin da zai sanya ƙuri'un jam'iyyar PDP su dawo na APC, ƙuri'un Labour Party su dawo na APC, ƙuri'un APGA su dawo na APC, ƙuri'un NNPP su dawo na APC. To ga Ubaidillah Marafan Yamman Zazzau, wanda kowa ya sani jarumi ne, tsayayye ne, in ya tsaya akan abu ya tsaya a harkar siyasa. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa Ubaidillah, in Allah ya so yarda, shi zai zama shugaban karamar hukuma a Zaria Local Government, domin ya farfado da Zaria Local Government daga cikin hali ko yanayi da take ciki. Domin a yanzu haka mu fa a Zaria Local Government ba abin da muke buƙata sai shugaban karamar hukumar da zai ringa tura yaran mu makaranta, zai ringa kawo ma yaran mu sana'a, zai ringa nuno hanyoyi da karamar hukumar Zaria za ta farfado, kamar yadda iyan Zazzau Dr. Abbas Tajuddin yake yi.
Da yaran ba sa zuwa makaranta ne ko?
Suna zuwa makaranta. Ai karamar hukumar Zaria ne karamar hukumar da ake karatu. Duk in ka je arewacin Najeriya ka ce a ina ne ake makaranta, za a ce maka karamar hukumar Zaria. Amma ana neman wanda zai ba da scholarship, ya tsaya tsayin daka wurin gina mutane, domin me? Domin tabbatar da wannan suna da ake kiran mu Zaria birnin ilimi. To ga Ubaidillah nan Marafan Yamman Zazzau. Ina kira ga masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Zaria da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Kaduna, musamman kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kaduna Sadiq Mamman Lagos, wanda ya riga ya san irin ayyukan da Ubaidillah Marafan Yamman Zazzau yayi akan nasarar Malam Uba Sani, da ku tsaya tsayin daka, ku yi wa Allah, ku yi wa Annabi, a roƙi mai girma gwamna da a tabbatar da Ubaidillah Marafan Yamman Zazzau a matsayin ɗan takara na ciyaman ɗaya tilo a ƙaramar hukumar Zaria.
Malam Hamza Aminu ɗan Zariyan jam'iyyar APC kenan lokacin da ya zabura mai cewa a zazzaga ruwan ƙuri'u kawai ga Alhaji Ubaidillah Sabo, wato Marafan Yamman Zazzau, a matsayin sabon shugaban karamar hukumar Zariyan da ya ce shi ya kamata a tabbatar da ana tare.
To sai dai daga ci gaba da kiki kaka da ake da madaito tabarrakin baka kan hukuncin majalisar dattijan Najeriya da ta kan Sanata Ali Ndume. Alkalima ne da yake nunar da cewa Wazirin Adamawa da ya taka takarar neman shugabancin ƙasa na ƙarƙashin ruwan jam'iyyar PDP a 2023. Ya bala yana tabbatar da cewa dai abun kunya ne yadda majalisar dattijan Najeriya ta zamo 'yar kwikwiyo ta shugaba Tinubu. Domin dai yanzu an maida majalisar dattijan Najeriya wani reshe na ma'aikatan gwamnatin tarayya, ta yadda baka isa ka faɗi wani abu na aibu game da gwamnatin shugaba Tinubu kana matsayin ɗan majalisa ba. Hukunci kawai za a zartar maka, abin da Godswill Akpabio yake ƙoƙarin yi kenan. Atiku Abubakar ya ce babu yadda za a hana ɗan majalisar dattijan Najeriya faɗin ra'ayi da raɗin shi kamar da kundin tsarin mulki ya ba shi dama. A daka babu dalili da kawai dan Sanata Ali Ndume ya yi tsokaci da ƙorafi akan hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki a matsayin shi na ɗan ƙasa. A cewar majalisar dattijan Najeriya ta kunkumce shi cewa dolen dole ya shiru ya daina faɗin ra'ayin shi. Wazirin Adamawa ya ce haka ya kai wa Sanata Abdul Ningi da zaka dai shugabancin majalisar.
Majalisar Dattijan Najeriya ya riga ya zamo barazana wa 'yan majalisar da suke neman su tofa tabarrakin baka kan hali da yanayi da ƙasa take ciki. Shi ma dai tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC a arewacin Najeriya, Salihu Lukman, ya bara. Yana tabbatar da cewa dai abin takaici ne yadda majalisar dattijan Najeriya ta zamo 'yar amshin shatan ɓangaren zartarwa da ma dai kare muradun ɓangaren zartarwar. Da zaka dai babu abin da gwamnatin tarayya za ta hankaɗowa majalisar tare ƙasar nan Godswill Akpabio bai sa hannu ya aminta da shi ba. A cewar Salihu Lukman dai bai kamata a ce 'yan Najeriya sun aminta da hali da yanayi da ake ciki ba. Kamata ya ce 'yan Najeriya su ɗauki mataki da tabbatar da ganin cewa ana ba da damar maki da aka bai wa ɗan ƙasa. Bai kamata a ce gwamnatin shugaba Tinubu tana amfani da majalisa wurin daƙile 'yan majalisa daga kwankwaɗon wannan dama ba. Abin takaici na cewar Salihu Lukman yadda shi ma dai aka wayi gari Abdullahi Umar Gandujan da ke shugabancin APC ya aike takarda majalisar dattijan Najeriya cewa sun hukunta Sanata Ali Ndume da tsige shi a matsayin mai tsawatarwa na ɓangaren masu rinjaye. Domin dai babu dalili na hana ɗan Najeriya abin da kundin tsarin mulki ya aminta mishi. Salihu Lukman ya ce demokaradiyyar Najeriya ba za ta lamunci tirsasawa da madayin takalmin ƙarfi ba. Tun wuri ya kamata Godswill Akpabio da madai dukkanin waɗanda suke cikin tafiyar gwamnati su gane cewa babu yadda za a yi demokaradiyya ta lamunci tirsasawa da madai haƙilo na rufe bakin 'yan Najeriya da suke da cewa gaba da yadda ake jagorancin su.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, aman ambata wa duniya cewa masu saukilan tare Najeriya ta raba albashi gida biyu don barin rabi a taimakawa talakawan Najeriya ne ya jawo hankalin wasu 'yan ƙasa da suka fara ɓara suna gaya wa duniya cewa ainihin gidan maikon da ake tara tilin kuɗi ana tunkuɗa wa 'yan masa ai ɓangaren alawi alawu ne, da a cewar 'yan Najeriya ya kamata dai a saki kayan ne kai tsaye, ba wai albashi kawai da ba shi da kauri ba. Gaggan 'yan ƙasa da lauyoyi da wasu masana da suka ɗare shafukan su na dandalin Twitter, cike da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, sun jawo hankalin 'yan masu gidan tare Najeriya cewa duk da ke a iya cewa sun yi ƙoƙari, amma dai su sani wannan wani wasan yara ne, domin albashinsu ba komai ne a Najeriya ba. Idan suna so su tabbatar da talakan tare Najeriya ana tare, to kamata ya yi kawai a cewa Alhaji Atiku Abubakar su tabbatar da sun leƙa ɓangaren alawus alawus na kuɗin da ake narka musu, domin tabbatar da sun tuge adadin kuɗin mai kauri an tunkuɗa wa talakawa. Maganar tunkuɗa wa talakawan amma na ma'aikatan da aka riƙe musu albashi na wasu watanni kuma shi ya jawo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya bulle yana ba da umarnin cewa maza maza kawai a biya manyan ma'aikatan jami'o'in da kuma ƙungiyar ma'aikatan manyan makarantu a tare Najeriya suka zuba zanga-zanga a wannan rana a babban birnin tare a Abuja. Sun yi kuka ne na yadda jami'an tsaro suka nuna musu karfa-karfa da daga baya aka ji ƙungiyar kwadago na gaya wa Tinubu cewa ba za su lamunci irin wannan karfa-karfa a demokradiyya ba. Inda bayan ganin kawai Tinubu ya tabbatar da ministan kuɗin tarayyar Najeriya da kuma ministan ilimi cewa a tattaki kuɗin waɗannan waɗanda suka yi zanga-zanga na watanni 4 kawai a biya su nan take. Game da maganar rungumar naira 70,000 a matsayin albashi mafi ƙarancin da ƙungiyar kwadagon ta yi kuwa, ƙungiyar ta bula tana gaya wa duniya cewa ai kawai ta runguma ne cikin laushi, domin babu yadda za ta yi saboda irin tattauna da aka yi. Na cewar shugaban ƙungiyar kwadagon tarayyar Najeriya Joe Ajaero, ai sun riga sun yi ja'in jan ta yi yawa, kuma 70,000 ɗin bisa lalura kawai suka karɓa. Domin Tinubu ya riga alkawari maimakon shekaru biyar biyar da za a rinka duba albashi, yanzu duk shekaru 3 ne za a rinka duba albashin, kuma ya koka akan abin da ke cikin lalitar Najeriya. Sannan ƙungiyar kwadagon ta ce tana kallon irin halin da tattalin arzikin duniyar ma ke ciki. Sai dai kuma duk da wannan kuka na tawayar tattalin arziki a wannan ƙasa, an ji ɗaya daga cikin gwamnonin tarayyar Najeriya kuma gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago na baje bayanin bayyana wa duniya cewa da zaran ya karkare aikin shi na buɗe wani kamfacecen fili da za a rinka noma da ayyukan abubuwan da za a yi na raya abinci, to zai fara biyan albashi mafi karanci na naira 500,000 ga dukkanin matasan da za a ɗauka aiki, mata da maza. Yana mai cewa ba maganar ciyar da al'ummar Naija a harkar noman ba, hatta na ƙetare sai an ƙetara da abincin da za a noma a Naijan. Na cewar gwamna Bago, a yanzu yan ana magana ta gaskiya ma gwamnatin jihar Neja ba ta jiran kuɗin da ake turo mata daga Abuja. Ta riga ta buɗe hanyoyi na zuba hannun jari da ƙara kaburi. Da ya ce yanzu haka ma ya ba da umarni kawai rankata kafatanin ma'aikatan jihar a dinga tunkuɗa musu ƙarin naira 20,000 20,000 akan albashinsu na kuɗi kyauta. To mu ma dai da yake kyauta ne muke ɗaukan saƙonin da kuke saukewa, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga, domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa wa 'yan siyasa kowa ya iya allansa zai wanke a shekara ta 2027. Saƙon Malam Sa'idu Sanato Ƙofar Jatau Zaria City. Saƙon na gaba ko ya ce to 'yan siyasa alkawari dai kaya ne. Saƙo daga Nuhu Gwanki mai Manchester. Yayin da mai wannan saƙo ya ce gangamin siyasar ƙananan hukumomi na jihar mu ya motsa, sai ku yi da gaske 'yan awagaras ku ja naku kayan. Sako daga Magayakin Shika. Saƙon mana gaba ko ya ce salam ƙananan hukumomi, barkamu da samun nasara. Muna godiya da ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi wajen kubatar da ƙananan hukumomi daga hannun 'yan kama karya kana 'yan wakacika tashi. Mai wannan saƙo ya ce musulun musulun a Najeriya dai ya haifar da auren jinsi. Saƙon AA Kwano kenan. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 1044 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yanku da gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuji-wujin wuji su da kan abin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ya aka yi da dume da dabawan ribar buɗan gulayi an bai RBC ta turbuce hauro biyawa a tabcin ya da rakin kamfanci maka gulayi a zurwa da bolan dina ba dubi jalla hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadalle kurkawu har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.